Na 18. Aisha ta ce a hankali, Bafulatana ce, me ya kai yarinyar Fulani ƙasan gadar Lagos? Mami ita ma cikin jimamin abin ta ce, kin san mutanenmu. I'm guessing iyayen sun je Lagos ɗin ne neman kuɗi kuma suka yi zaman su a can. Har suka daina contacting 'yan uwansu. Maybe shi yasa bata san danginta ba. Maybe kuma uban ya mutu kafin a haife ta, shi yasa shi ma bata san shi ba. Suka sake yin shiru suna kallon Humaira. Director ta ce, "We can't keep keeping her here." Mami ta ce, "I know, amma tunda har ta shigo hannunmu, then she is your responsibility. In ma ba za ta ci gaba da zama a nan ba, dole mu za mu nema mata gurin zama. You can't send her back to the streets." Muryar Basma suka ji, wadda tun da aka fara maganar bata saka baki ba sai yanzu. Ta ce, "Mami, mu je da ita gida, kin ga dama ba ni da 'yar uwa. Kina ganin wulakancin da Bassam yake yi min. Please Mami, mu tafi da ita gida." Mami ta harare ta ta ce, "Ke ɗin kwana nawa ya rage miki a gidan, ko in an yi bikin naki ma sai ki tafi da ita gidanki." Aisha ta girgiza kanta ta ce, "Gidan kuma ba za yi mata daɗin zama ba. Ita da take tsoron maza, ko kuma da kullun gidanku yake a ciki. Ina ganin ni zan ɗauke ta, dama ba ni da ƴa mace, kuma kullum ina sha'awa." Darakto ta ce, "Ina son in ba da shawara akan haka. You are a very good person, ba zan so in haɗa ki da rigimar Humaira ba." Aisha ta yi murmushi tana ƙara jin ƙarfin zuciya akan decision ɗin nata. Ta ce, "In ka san halin mutum sai ka ci maganin zama da shi. Tunda na san problem ɗinta, ina ganin zan iya zama da ita. Su ma masu dawo da ita ɗin dan ba su san me take ciki ba ne ba." Mami ma ta girgiza kai ta ce, "No Aisha, ki bari mu tafi da ita kamar yadda Basma ta ce. Kin ga a can zan iya taimaka mata yadda za ta yi overcoming matsalarta. Daga nan in har still kina son ta sai in dawo miki da ita." Aisha ta juya tana kallon yarinyar. Haka kawai take jin wani irin feeling a tare da ita, wanda take dangana shi da tausayi. Ta ce, "Shikenan Mami, amma zan fara tafiya da ita gida yanzu. I will like to get to know her face, sannan sai in kawo miki ita." Haka shawara ta tsaya, babu ɓata lokaci aka kawo Aisha takardu ta yi ta cikewa, waɗanda suke nuna cewa daga yau duk responsibilities ɗin Humaira ya dawo hannunta. Ita dai Humaira tana durƙushe tana jin su kuma tana kallon su. Zuciyarta san babu wata murna ko wani ɗokin wannan adoption ɗin. A ranta tana lissafawa cewa wannan shine gida na 10 cif da za ta je. Sai da aka gama komai sannan darakto ta umarci Humaira da ta je ta ɗauko kayanta. Ta tashi ta fita, a ranta tana lissafa cewa maybe kafin ma ta dawo sun canza shawara. Maybe dai titin da suka ɗauko ta nan za su mayar da ita. Tana fita Mami ta ce a hankali, "Strength girl." Bayan sun gama komai za su tafi, director ta ce da Aisha, "There is something you shall know. Humaira speak fluent English." Duk suka juyo suna kallon ta da mamaki. Mami ta ce, "And then what? Me hakan yake nuna mana?" Matar ta ce, "I don't know. Amma ina mamaki a ce yarinyar da ta tashi a ƙarƙashin gada a Lagos tana yin Turanci irin wanda Humaira take yi. Ba pidgin English ba, pure English, better than mine." Tunda suka shiga mota Humaira ta zauna inda aka nuna mata tsakanin Mami da Aisha. Ta nannaɗe hannayenta a cinyarta, ta ƙura wa titi ido, ko ƙiftawa ba ta yi. Fuskar ta babu farin ciki a ciki kuma babu baƙin ciki. She look like a statue. Kaɗan kaɗan Aisha tana ƙoƙarin saka ta a cikin hirar da ake a motar, amma bata ba ta amsa ba ko sau ɗaya. Aisha da Humaira aka fara saukewa gidan Aisha, sannan su Mami suka wuce sabon gidan su Aisha da suka tare bayan dawowarsu daga Malaysia. Yanayin wancan gidan nasu ne, amma wannan babba ne, part biyu ne a sama, waɗanda suke exactly the same. A ƙa'ida an yi su ne a matsayin ɗaya na Nura, ɗaya na Aisha, amma Nura saboda baya son raba ɗaki sai ya rufe ɗaya suke zaune a ɗaya. A ƙasa kuma ƙaton kicin ne mai haɗe da store. Kicin ɗin cike yake da electric da sauran kayan amfani yadda mutum yana shiga ya san ana making maximum use of it. A kusa da shi ɗakin 'yan aikin Aisha ne su biyu, Ummul Khairu da Mero. A ɗayan side ɗin kuma ɗakin twins ne. Babban ɗaki ne mai ɗauke da gado biyu, wardrobe biyu, sai study chair and desk biyu. Komai a ɗakin bibbiyu ne kuma komai blue ne, sai dai ɗaya dark ɗaya light. Daga shi kuma sai ɗakin baƙi, wanda baya rabuwa da mutane a ciki. Kusan babu satin da Aisha ba ta yin baƙo daga Yola ko daga Kano ko Jigawa. Kowa kuma cikin jin daɗi yake zuwa a kuma rabu cikin walwala. Suna shiga a falo Aisha ta zube akan kujera saboda gajiyar da ta yi. Humaira kuwa tsayawa ta daga bakin ƙofa da jakar kayanta a hannu tana karewa falon kallon. Aisha ta tsaya tana kallon ta kawai sai ta ji ta tuna mata da ranar da ta fara zuwa gidan Dr. Mahadi. Yadda ta tsaya daga bakin ƙofa ta kasa taka kafet ɗin gurin. Ta yi murmushi ta ce, "Shigo mana Humaira."
Daga yau ina son kina kallo na a matsayin mahaifiyarki. Mai gida kuma zai zama matsayin mahaifinki, kin ji? Humaira ta gyaɗa kai kawai. Daga dukkan alamu ba yau ta fara jin irin wannan maganar ba. Ta shigo ta ijiye jakarta a ƙasa, ita kuma ta hawo kan kafet ɗin ta zauna a ƙasa. Hakan da ta yi ya burge Aisha. Ya nuna cewa tana da hankali. Ummul Khairu ce ta shigo tana yi wa Aisha sannu da zuwa. Sannan ta koma ta kawo musu coconut juice da samosa ta ijiye musu. Aisha duk weekend take yin snacks, samosa, spring rolls, meat pie da duk wani abu mai wahala. Ta ɗaure su a leda ta saka a freezer yadda cikin sati kawai sai dai ta ɗauko in sun huce ta soya kayanta. As fresh as new. Aisha ta sauko ƙasa kusa da Humaira tana murmushi. Ta jawo musu snack ɗin ta ce, "Na san ke ma yunwa kike ji, ni am starving." Automatically Humaira ta fara cin abincin. Fuskar ta babu alamar cewa tana jin daɗin sa. A haka twins suka dawo. Da gudu suka shigo, alamar gudu suke yi. Suka zagayo each side of Aisha suka yi kissing cheek ɗinta a tare. Nan aka fara musun waye ya riga kissing Mommy. Aisha tana ta dariya ta jawo su ta rungume a tare ta ce, "Babu wanda ya riga ni wani, a tare kuka yi. And I love you very much." Tun da suka shigo Humaira take kallon su. Tana kallon su ga su nan dai kamar photocopy. Sai da suka gama dariyarsu da momin su sannan ta ce, "Albishirinku, na samo muku big sister." Ta faɗa tana nuna Humaira. Suka tsaya sororo suna kallon ta kamar yadda ita ma take kallon su. Sannan suka juya a tare suka kalli momin su suka haɗa baki, "Sister? Dama muna da sister?" Ta dariya ta ce, "Eh, ga ta nan ma, sunanta Humaira, amma ku za ku ce mata big sister." A tare suka miƙa Humaira hannu da niyyar shaking nata hannun. Ta kalla Aisha wadda ta gyaɗa mata kai alamar go ahead. For the first time sai ta samu kanta da murmushi wanda ya ƙara lotsa dimple ɗinta. Ta miƙa musu hannu ita ma suka gaisa. Ta ce, "Are you twins?" A tare suka girgiza kansu sannan suka haɗa baki suka ce, "Ni ne babba." Wannan karin yar dariya ta ce, "Waye babba?" Suka sake maimaita abin da suka ce. Mami tana dariya ta ce, "Duk wanda sunansa Junaid shine babba, wanda kuma sunansa TJ shine ƙarami." A tare suka sake cewa, "Ni ne Junaid." Yanzu Humaira dariya take sosai, wanda ba ƙaramin faranta ran Aisha hakan yayi ba. Sun jima suna drama da twins sannan ta kora su ɗakin su su cire kaya su yi wanka su yi sallah, sannan su dawo su ci abinci tare da su. Bayan sun tafi ne ta kalli Humaira ta ce, "Za ki bambanta su ne a hankali. Junaid shine babba. TJ shine fitinanne mai tsokana da surutu." Humaira ta gyaɗa kanta kawai. Aisha ta kira Mero ta saka ta taraka Humaira sama ɗakin da ba sa amfani da shi. Humaira tana tashi Aisha ta bi ta da kallo. She has a great body, a body that remind her if someone har ta taka steps. Aisha ta ce, "Humaira." Ta juyo tana kallon ta ta ce, "Shekarar ki nawa?" Direct ta ce mata 18, ta juya ta ci gaba da tafiya. Aisha ta jinjina kanta a kujera ta limshe idonta. 18 years. Ta ɗauka ba za ta wuce 16 ba, ta tuno rayuwarta 18 years back. Lokacin tana karatu, lokacin suna soyayya da Kamal, lokacin Khadija tana gida. A hankali ta ce, "She is not who I thought. How silly of me to even think that." Gabanta ne ya faɗi da wani tunani ya faɗo mata a zuciyarta, ta ja ta ta yanke hukunci. Hukunci babba ba tare da ta yi shawara da mijinta ba fes. Abin da bata taɓa yi ba tun da suka yi aure. Kuma ta san how he feels about adoption. Farin cikin ta ɗaya, baya gari yanzu, yana Kano. BUK visiting lecturing da yake zuwa. At least she can talk to him kafin ya zo gida ya ga yarinyar. Ta jawo wayar ta ta yi kiran namba ɗinsa tana jero addu'ar nasara a zuciyarsa. Sai da suka yi rigima da Nura kafin ya amince da zaman Humaira a gidan. Washe gari Aisha ta tashi ta yi sallar asuba ta fita da niyyar tashin Humaira kafin ta sauka ƙasa gurin twins. Amma ga mamakin ta tana shiga ɗakin sai ta tarar da ita zaune akan sallaya tana karatun Alƙur'ani. Ta jima tsaye tana kallon ta tana mamakin irin yadda take karatun cikin natsuwa da tsari da ƙira'a mai kyau. A ina yarinyar nan ta samu background ɗin karatu haka? Tana tsaye har ta kai ƙarshen surar da take karantawa ta rufe Ƙur'anin ta jiyo cikin sanyin murya ta ce, "Ina kwana?" Aisha ta ƙaraso cikin ɗakin fuskar ta da murmushi ta ce, "Ashe malama muka samu ni ban sani ba. Anya ba zan fara ɗaukar karatu a gurin ki ba?" Humaira ta yi murmushi ta sunkuyar da kanta tana wasa da kafet ɗin ɗakin. A lokacin ne Aisha ta lura da jakar kayan Humaira tana nan yadda aka ijiye. Ta jiyo ko buɗe ta ma bata yi ba. Kayan da ta zo da su a jikinta su ne dai a jikin nata har hijab ɗin. Da alama ma da su ta yi bacci bata canza ba. Ta ce, "Ya na ga kamar tun jiya baki canza kaya ba? Ko baki da kayan sakawa?" Da sauri ta girgiza mata kai. Aisha ta ce, "Buɗe jakar taki to in gani." Humaira ta jawo jakar a hankali ta buɗe ta fara fito da kayan ciki. Akwai kayan sakawa Masu kyau, waɗansu kuma sun tsufa. Sai dai dukkansu a wanke suke tas a goge, babu wari ko kaɗan a tare da su. Nan Aisha ta ware mata waɗansu ta ce ta buɗe wardrobe ɗin ɗakin ta zuba a ciki. Sauran kuma ta ɗauke su ta fita da su, ta ce bayarwa za a yi. Bata jima ba ta dawo da 'yar ƙaramar jaka a hannunta. Toiletries ne a ciki da sauran kayan amfanin yau da gobe. Ta ce da Humaira ta tabbatar ta shiga yanzu ta yi wanka ta canza kaya, sannan ta sauko ƙasa su yi breakfast tare kafin ita da 'yar yara su fita. Ta gaya mata kuma ta shirya, in ta dawo daga ofis za su je siyayyar kayan sawarta da underwears. Har ta gama jawabin ta, Humaira tana nan durƙushe akan kafet da kaya a gabanta. Sai da Aisha ta fita sannan ta bi ƙofar da kallo, a ranta ta ce, "Ni da ba daɗewa zan yi ba. Ina ni ina wani saka kaya a wardrobe." Sai mazan sun shigo ciki pictures ɗin sannan lamarin yake watsewa. Ta zuba sauran kayan da aka bar mata a cikin jakarta. Tarkacen kayan ma duka ta zuba su a jakar bayan ta fitar da waɗanda za ta buƙata. Sannan ta buɗe wardrobe ɗin ta saka jakar a ciki ta rufe. Ta ɗan gyara ɗakin, duk da cewa ba wani gyara yake buƙata ba in ban da gadon da ta kwanta a kai. Ta shiga toilet ta fara wankewa, sannan ta yi wanka tana jin daɗin ƙamshin sabon sabulun wankanta. Bayan ta gama ta yi brush sannan ta fito. Mai kawai ta shafa a jikinta da gashinta, ta taje gashin ta nannaɗe shi kamar yadda take yi kullum. Sannan ta saka doguwar rigar da ta fito da ita daga cikin kayanta. Ta tuna las mariƙiyarta ce ta bata rigar lokacin suna ɗasawa kafin su wargaje. Ta yi murmushin takaici a ranta tana gode wa Allah da ya kasance gidan nan ba irin wancan ba ne ba. Gidan nan kamar bata ga alamar maza ba in banda twins. Amma kuma dole ta san akwai mai gidan. Dan ta ga family pictures ɗinsu a main falon gidan. Ina ma, ina ma, ina ma dai nan gidan ya zama ƙarshen wahalar ta. Allah amin. Normal suka yi breakfast together like a family. Twins suna damunta da surutu wai suna murna sun yi sister. Aisha kuma tana ta ƙoƙarin janta da hira, ita kuma tana ɗan ba da amsa sama-sama. Bayan sun gama ita ta gyara gurin ta bar su suna ƙarasa shirin fita. Har kicin Aisha ta shiga ta tarar da Humaira tare da 'yan aikin gidan suna shirya kicin ɗin. Ta yi musu sallama irin ta akan Humaira sannan ta fita. Kamar yadda ta saba in Nura baya nan ita take fita da yaran ta kai su makaranta sannan ta zarce Abuja International Hospital inda take aiki. Humaira kuma a gida babu laifi ta ɗan saki jikinta tare da 'yan yaran gidan. Suna ta yi mata tambayoyi da son tsegumin ko ita wace ce, amma sai dai ta yi musu murmushi kawai. Ko da Nura ya dawo bai yi faɗa ba. Shi da kanshi ma ya je can gidan marayun ya duba fayil ɗin Humaira. Don haka suna zaune ya zauna ya fara magana. "Ɗazu na je gidan marayunku na kuma duba fayil ɗinki." Ta sauke idonta ta fara wasa da table ɗin da ke gabanta. Ya ce, "Na karanta cewa babu wanda ya san babanki mahaifi, sannan kuma mahaifiyarki ta rasu, haka ne?" Maimakon ta bashi amsa sai hawaye ya fara bin fuskarta. Aisha ta yi ƙasa da murya ta ce, "Humaira, ba kuka muka ce ki yi mana ba. Ba kuma muna miki tambayoyi ne saboda wani abu ba. Muna so ne mu riƙe ki a matsayin ƴarmu, idan kuwa za mu yi haka dole mu fahimci ainihin labarinki." Nura ya ɗora, "Sanda kuna tare da mahaifiyarki kafin rasuwarsa, ba ta taɓa gaya miki wani abu da ya shafi 'yan uwanta ko na mahaifinki ba? Saboda za ta iya yiwuwa a ce mahaifinki yana da rai, maybe 'yan uwanki suna can suna neman ki, ba san inda kike ba. In kika gaya mana wani abu, mu za mu san yadda za mu yi insha Allahu mu haɗa ki da 'yan uwanki." Hawayen fuskar Humaira ne ya ƙaru, hatta lips ɗinta rawa suke yi. Aisha ta fara shafa bayanta alamar rarrashi. Ta ɗago a hankali tana kallon su sannan ta ce, "I don't know anything. She never tells me anything. Please don't send me away." Aisha ta jawo ta jikinta ta rungume ta tana cewa, "Babu inda zaki je kin ji, you are home now." Home, Humaira ta faɗa a ranta. Tunda take bata taɓa kiran wani guri da home ba. Ta tuna da guraren da ta zauna a 'yar ƙaramar rayuwarta. Ita kanta ba za ta iya lissafa su ba. Amma yanzu gashi ana ambata mata wani guri da sunan home. Bayan sun sallame ta ta tafi ne Aisha ta ce, "So ya ka ganta?" Ya shanye lemun kofin sai ya ce, "I don't like her. I don't like her a single bit." Ta matso ta kama hannunsa tana shafawa ta ce, "Ka bata lokaci please. Ta ƙi buɗe man cikinta amma na tabbatar she has gone through a lot. Insha Allah za ta dawo normal kuma za ka yi alfahari da ita." A tsorace ta farka with the feelings na cewa ta makara. Ta miƙe zaune da sauri tana kallon hasken ranar da ya fara shigowa ta window. Sai kuma ta kalli agogon da yake maƙale a bangon da yake facing gadonta. 7:30 da minti 8 ta gani. Ta miƙe zaune da sauri, "Inna lillahi, ni Humaira. Yau ya aka yi na makara haka? Yau kam na san ya sayyadi sai ya yi min bulala." Ta sauko daga gadon tana tunanin ko sallar asuba ba ta yi ba. Dama babu wanda yake tashin ta, babu wanda yake cewa baby tashi ki yi sallar ko kuma baby tashi ki shirya ki tafi makaranta. Ita take tashin kanta kullum kuma ta shirya kanta zuwa makaranta ba tare da taimakon kowa ba.
Wani lokacin ma har ta fita daga gidan ba za ta ga kowa ba. In ta dawo kuma babu wanda zai ce, "Baby, ki zo ki yi homework ɗinki." Abin da kawai mamanta ta damu da shi shine ta ga ta ci exam ɗinta.
Don kullum tana gaya mata, "So nake ki yi karatu ki cika min burina da na kasa cikawa da kaina, so nake ki zama likita." Da sauri ta tashi ta shiga toilet ɗinta, ta yi brush, ta yi alwala. Yau kan ba za ta yi wanka ba ma saboda ta makara. Ta dawo ɗaki ta ɗauka zani akan doguwar rigar baccinta, ta saka hijab ta tayar da sallah. Ba ta yi wata doguwar addu'a ba kamar yadda ta saba. Addu'ar da ta kawai shine Allah ya sa kar ya sayyadi ya yi mata bulalar makaranta. Duk da ta san yana rangwanta mata sosai saboda sanin da ya wace ce mahaifiyarta. Ya san cewa ita da kanta ta saka kanta a Islamiyyar, kuma ita take kai kanta ta dawo da kanta gida ba tare da jagorancin kowa ba. Tun tana shekaru 7 ta saka kanta a Islamiyyar, kuma take zuwa har yanzu da take da shekaru 12. Ba ta taɓa fashi ba sai dai in bata da lafiya, kuma tana daga cikin best student ɗinsa don sosai yake alfahari da ita, wanda hakan ya saka har tsayar da ita yake yi kullum su shafa kusan awa guda tare yana mata nasihohi akan kula da kanta da addininta da kuma duk wani abu na tarbiyya wanda ya tabbatar bata samu daga gida ba. Tana idar da sallar ta ɗauko uniform ɗin Islamiyya ta, tana ayyana cewa ba za ta tsaya yin breakfast ba dan yau weekend, kuma ta san uncle yana gida, don haka in dai har ta bari suka haɗu ba ta tafi ba, to ba zai bar ta ta tafi ba, don sai ya saka ta wani abun, kuma mama za ta ce lallai sai ta yi masa za ta tafi. Kafin nan ta san an riga an tashi daga makarantar. Ta cire hijab ɗin, ta cire zanin, sannan ta cire doguwar rigar baccin. Ya zamanto daga ita sai pants sai half vest ɗin da mama ta bata, ta ce ta rinƙa sawa saboda yadda ƙirjinta ya soma tasowa. Ta ce, "My baby is no longer a baby. Wannan wa zai ganke ce 12 years kike? Dole ne ki ƙara kiyaye abin da nake gaya miki kullum, babu ke babu wani namiji. Ko magana ban yadda ta shiga tsakaninki da wani namijin ba. They only want one thing from you and one thing only. Then only want to get in between your legs, shikenan amfaninki a gurin su. Dukkaninsu haka suke. Duk wanda ya ce miki ba haka yake ba, ƙarya yake yi." And with time she has come to believe that. Don haka ko a makaranta ba ta kula maza. Ko matan ma ɗaiɗai ne suke kula ta saboda sun san wace ce uwarta. Da kunnenta ta sha jin iyaye suna yi wa 'ya'yansu warning akan kar su yi abota da ita. She is a bad girl. Her mother is a very bad person.
Babu ku babu ita, don haka ba ta da ƙawa ko aboki sai littafanta sai kuma ya sayyadin islamiyyar su. Ta ɗauko rigar uniform ɗin ta zura a kanta. It got stuck saboda ba ta ɓalla buttons ɗin rigar ba, sai kawai ta ji a jikinta kamar ana kallon ta. Ta saba da wannan feelings ɗin don kullum cikin kallonta ake yi. A gida kowane uncle ya zo gurin mamanta kallonta yake yi. A makaranta yara kallonta suke yi, amma da ta kalle sai su ɗauke kai. A unguwa ma haka. But this time is different. This time she is naked. Da sauri ta cire rigar daga kanta ta kalli bakin ƙofa. Yana tsaye hannunsa ɗaya a jikin ƙofa ɗayan kuma a jikin bango. He is stark naked. Tsoro ta ji a ranta wanda bata taɓa jin irinsa ba. Bata san sanda rigar hannunta ta faɗi ba. Kallonsa kawai take ido a waje tana kallon abin da bata taɓa gani ba, ƙato ne. Don duk cikin abokan da mamanta take yi bata taɓa yin wanda ya kai wannan girma ba. Baƙi ne sosai. Don a fuskarsa idonsa kawai kake gani sai fararen haƙoransa in yayi dariya. Kansa ya sha ƙwalƙwal sai ƙyalli yake kamar madubi. Da baya da baya ta fara tafiya shi kuma yana tahowa. A haka har ta haɗu da bangon ɗakin, nan take ta fahimci cewa ba ta da gurin gudu. Don haka ta buɗe bakinta da dukkan ƙarfinta ta fara kiran mahaifiyarta, "Mama, mama." Amma sai ta ga ko gizo bai yi ba sai ƙara kusanto ta ma da yake yi. In ya sake ya taɓa ta, mamanta will surely kill him. Don duk wanda ya san mamanta ya san it is better not to mess with her precious daughter. Dariyar mugunta ya fara yi mata sannan ya ce, "Shout all you want. Call her all you want. Ba za ta ji ki ba. Do you know why? Saboda ba ta gida, ba ta kwana a gida ba ma. Kin san tana ina yanzu? Tana ƙarƙashin wani ƙaton yana yi mata abin da zan yi miki yanzu. The ungrateful bitch. Menene ban yi mata ba? Menene ban yi miki ba? Amma bayan kawo mazan da take yi cikin gidan nan. A bayan ido na har abin ya kai ta saka kafa ta tafi gidan wani ta kwana a can." Humaira san ba jinsa take ba dan ƙarshen tashin hankali ta kai. Musamman da ta fahimci cewa daga shi sai ita ne a gidan sai mai gadi. Wanda ta san ko yanka ta zai yi ba zai zo ya cece ta ba tun da gidansa ne. Komai na gidan nasa ne, mai gadin ma nasa ne, mai yarensa da addininsa. Nan ta fara kira masa Allah tana roƙon sa ya rabu da ita, a zuciyarta kuma tana roƙon Allah ya kawo mata ɗauki. Allah ya kawo mata mamanta ta zo ta cece ta. Amma ina, babu mama, wanda ake roƙon kuma kunnuwansa a toshe suke. Sai ma wani murmushi yayi ya ce, "Allah kike cewa? Ni kuma ban san shi ba, ballantana in san me zai yi min in na taɓa ki. Wadda na sani ita ce that prostitute of your mother.
Ita nake so in ga abin da za ta yi min in na taɓa ki. I want to see the look on her face when she found out I have split open her precious 12 years old virgin daughter. In second ya raba ta da vest da pants ɗinta. Maƙogwaronta har zafi yake yi saboda ihun da take yi. Ya haɗa ta da bango ya matse da duk ƙarfinsa, ya ɗora hannun shi na hagu akan ƙirjinta. Hannun dama kuma ya saka ya shaƙe mata maƙogwaronta da duk ƙarfinsa. Hakan ya saka ta daina ihun da take yi saboda babu space ɗin da ihun zai fita. Babu space ɗin ma da za ta shaƙi iska. Take idanuwanta suka fito waje, ta fara jin duniyar tana juya mata. Gwiwoyinsa duk biyun ya saka a tsakanin cinyoyinta ya buɗe su. A lokacin za ta iya rantsewa ƙasusuwan cinyoyinta sun rugurguje saboda yadda ya kafa mata gwiwoyinsa. Ta san tata ta ƙare a lokacin. Ko rayuwar ma bata fara ba, amma addu'ar da ta zo ranta a lokacin shine Allah ya ɗauki ranta. Take ta ji kanta ya yi clearing, ta tuno ya sayyadin islamiyyar su da irin abubuwan da yake gaya mata a game da rayuwarta da yadda za ta kula da kanta. A cikin maganganun sa ran ya ce mata ta samu makami ta ajiye a gefen gadonta. Ya gaya mata hakan sunna ne. Sannan kuma hakan zai taimaka mata wajen kare kanta idan wani ya nemi cutar da ita. Ta tuno sanda ta gaya wa mamanta abin da ya sayyadi ya ce, ta gyaɗa kanta cikin amincewa, sannan ta tashi ta zagaya bayan gidan ta kawo mata wani murɗaɗɗen rodi. Ta ce ta ajiye shi a kusa da gadon nata. Ta ce duk wanda ya shigo ɗakin ki, ko wane ne, ki gwada masa wannan rodin a ka sannan ki gudu. Sai a lokacin ta tuno a kusa da gadon suke kuma hannayenta a free. A hankali ta shafa gurin da take tunanin ta ajiye ƙarfen. Caraf ta ji hannunta ya sauka a kansa. Ta ɗauka ta jinjina tana gwada nauyinsa, sannan ta ɗaga shi tun ƙarfinta ta sauke shi a tsakiyar ƙwalƙwal ɗin Ojo. Razananniyar ƙara ya saki sannan ya sake ta gaba ɗaya ya dafa kan nasa kafin kuma ya durƙushe akan gwiwoyinsa. Ita kuma zubewa ta a gurin ta saka hannayenta duk biyun a wuyanta tana ƙoƙarin forcing iska cikin maƙogwaronta. Ta jima a haka kafin ta samu iska ta isa huhunta. Da sauri ta yi ƙoƙarin miƙewa amma ƙafafuwanta suka gaza ɗaukar ta saboda azabar da cinyoyinta suke mata. Gurin da ya kafa mata gwiwoyinsa. Da rarrafe ta ƙarasa wajen rigar baccinta, ta yi sauri ta saka sannan ta juyo tana kallon sa. Har yanzu yana durƙushe, jini ne yake ta kwaranyowa daga kansa zuwa fuskarsa da wuyansa.
Kallonta kawai yake da idanuwansa, ba sau ɗaya ba ta taɓa ganin wannan idanuwan nasa. Kuma idonsa abin da ya biyo bayan hakan ba shi da kyau. Shekarar su 3 a gidansa, ita da mamanta, kuma a shekarun nan babu irin crime ɗin da bata yi witnessing ba. Ta taɓa cewa da mamanta, "Mama, please mu bar gidan nan, gwara mu ci gaba da shan wahalar talauci da mu zauna da mutane irin waɗannan." Mamanta ta ce, "No, babu wata rayuwa da tafi rayuwar talauci wahala a duniya, baby. Gwara mu zauna a nan ɗin tunda yana yi mana komai da muke so. Gashi ya saka ki a makarantar da tafi kowacce kyau a Lagos. Kin ga za ki samu ilimi mai kyau har ki cika min burina ki zama likita." Ita kuma tana tsalle ta ce, "Kin ga mama, shikenan sai in gina mana gida mu koma can mu zauna. In samo miki 'yan aiki suke kula da ke. In sai miki mota da direba yake kai ki anguwa, kin ga shikenan kin daina fita yawo kuma kin daina kawo maza gida suna baki kuɗi."
A hankali ya fara mata magana, "Sai na kashe ki akan hakan kuma sai na kashe mahaifiyarki." A hankali yake maganar idonsa a kanta, effect ɗin maganar yana ratsa duk wata gaɓa ta jikinta. A tsorace ta farka daga baccin da take, bakinta ya bige da niyyar ƙwalla ihu, amma sai ta saka hannayenta duk biyun ta toshe bakin. Shekarunta 4 kenan rabonta da ya sayyadin islamiyyarta, amma kuma sam bata manta da maganganunsa ba. Ta tuna cewa ya gaya mata in an yi mugun mafarki ba a so mutum ya yi ihu, addu'a ake so ya yi. Sai Allah ya mayar masa da mafarkin ya zama alkhairi. Ta buɗe bakinta a hankali ta karanto addu'a tamkar jiya ya koya mata ita. Sai da ta gama sannan tunaninta ya fara dawowa daidai. Har yanzu mummunar fuskar Ojo take gani a idonta. Kalamansa kuma suna ta amsa kuwa a kunnuwanta. Har sai da ta saka hannayenta ta toshe kunnuwan nata tana kuka mai ratsa zuciya. Ba mafarki ba ne ba, memory ne. That is exactly what happened. Mai yasa ta kasa mantawa da wannan bala'in? Mai yasa wannan scene ɗin ya tsaya mata a ranta? Duk da ba shine karanta na farko da maza ba kuma ba shine na ƙarshe ba. Ba shine farkon wahalar ta ba kuma ba shine ƙarshe ba. Kawai dai wannan yayi making a transition in her life. Abinda ba za ta taɓa mantawa da shi ba. Ta tariyo rayuwarta tun daga faruwar lamarin har zuwa yau. Babu komai a ciki in banda tsantsar wahala,
Zamanta a gidan marayu shine kawai break ɗin da take samu. Amma yanzu gashi ta kai shekarun da ba za ta ci gaba da zama a can ba. Don haka nan gidan da take ciki shine last chance ɗinta. Ta miƙe a hankali ta shiga toilet ta kunna kanta shower ta ruwan ɗumi. Ta zauna zaman dirshan ta bar shower ɗin tana ta zuba a kanta. A hankali ta fara dawowa natsuwarta. Za ta yi iya ƙoƙarinta don ganin zamanta a gidan nan ya ɗore. Kuma za ta yi iya ƙoƙarinta ga cewa ba san wace ce mahaifiyarta ba. Dan tana ganin babu wanda zai san wace ce ita sannan ya ci gaba da zama da ita. Tana haka har aka kira sallar asuba, sannan ta tashi ta yi alwala ta yi sallah. Ta ɗauko alƙur'anin ta tana karantawa kamar yadda ta saba. Har gari ya yi haske sannan ta koma ta kwanta, amma bacci ya gagara zuwa idonta. Babu abin da take yi sai bitar rayuwarta ta baya da kuma lissafin future ɗinta, and most importantly tunanin mamanta. Yau weekend, don haka har 7 babu motsi a gidan, kowa yana ɗaki yana bacci. Ta tashi ta sauka ƙasa ta ɗauko kayan aiki ta dawo saman ta fara gyara part ɗin da take kwana. Sai da ta gyara gurin ta saka turaren wuta a bana sannan ta shiga toilet ta yi wanka. Ta zo ta shirya cikin riga da skirt na atamfa. Har za ta fita ta hango kanta a madubi ta ga skirt ɗin ya kama ta, sai ta dawo ta saka dogon hijab sannan ta sauka. Har yanzu bacci 'yan gidan suke yi. Ta shiga kicin ta tarar masu aiki sun tashi suna ta hidimar haɗa breakfast. Suka gaisa suna ce mata, "Auke ba kya baccin weekend ɗin? Ai gidan nan inda weekend ne sai mun gama aikin mu mun tafi ma kafin su farka. Amma kuma ba ma dawowa da rana, ita take aikin ta tunda tana gida. Mu kuma weekend shine off ɗin mu." Ta yi murmushi kawai, ba ta so ta tofa albarkacin bakin ta ballantana ta ta yi zafi har a kore ta. Yunwa take ji kamar me, kuma ga abincin tana kallo ana ta haɗawa. Amma ta kasa ɗiba ta ci saboda gudun kar ta yi laifi. Kamar Ummul Khairu ta san abin da yake ranta sai ga ta ta damo mata ota ce, "Ungo wannan ki sha da ɗuminsa sannan in zubo miki chips ki ci. In kika ce sai kin jira su za ki mutu da yunwa kuwa." Ta karɓa ta yi godiya ta yi bismillah ta fara sha. Su kuma suka ci gaba da aikinsu suna ta bata labarin irin kirkin mutanen gidan da irin karamcinsu. Sai kuma suka ce, "Ko da yake da ƴan uwanki ai sai dai ki ba mu labari ba dai mu mu baki labari ba." Sai ƙarfe 10 twins suka tashi, su suka hau sama suka taso su Momi, sannan suka zo suka ci abinci tare. Daga nan Humaira ta ja twins ɗakin su za ta koya musu weekend homework da aka ba su. Aisha kuma suka zauna a falo da Nura suna kallo suna hirar su. Har daga baya ta tashi ta fita anguwa ya bar ta ita kaɗai tana duba wayarta sai bacci ya ɗauke ta. Cikin baccin ta ji kukan Junaid a kusa da ita. Ta buɗe ido tana kallon sa, ga TJ nan kuma a tsaye kusa da shi yana rarraba ido. Da sauri ta miƙe zaune ta riƙe shi tana tambayar sa abin da ya faru. Bai ba ta amsa ba sai TJ ne ya ce big sister ce ta ce masa bastard, shine ya ce sai ya gaya miki. Ta ce kar ya gaya miki za ta bashi sweet, amma ya ce sai ya gaya miki. Mamaki ya kama Aisha sai kuma ta tuna da report ɗin Humaira, bad language. Ta juya ta kalli ƙofar ɗakin ta ganta a tsaye fuskar ta kamar ita ma za ta saka kuka. Aisha ta ɓata rai ta ce mata, "Zo nan." Ta taho kamar mara lafiya, already hawaye ya taru a idonta. TJ ya ce, "Mommy, menene bastard?" Aisha ta ce kalma ce da ba a so yaran kirki su rinƙa faɗa. Don haka daga yau kar in ji wani a cikin ku ya kira wani da haka. Junaid ya ce, "Mommy, kamar zagi kenan?" Ta ce, "Eh, kamar zagi, kuma na gaya muku abin da Allah zai yi wa wanda yake zagi ko?" Suka gyaɗa kai a tare fuskar su cike da tsoro. Sannan Junaid ya ce, "Mommy, to me yasa big sister ta yi zagi ita?" Aisha ta ɗaga kai tana kallon Humaira wadda nata kan yake ƙasa ta ce, "Saboda bata san babu kyau ba, bata san abin da Allah zai yi mata ba. Amma yanzu na gaya mata babu kyau yin zagi kuma ta yi min alƙawarin ba za ta sake zagi ba." Ta saka hannu ta ɗago fuskar Humaira ta saka idonta cikin nata ta maimaita, "Kin yi min alƙawarin ba za ki sake ba ko?" Da sauri Humaira ta gyaɗa kanta sannan Aisha ta saki fuskarta ta ce da twins, "Oya, go to the backyard and play football." Kamar jira suke suka fita a guje, ita kuma ta koma ta zauna. Humaira kuma ta durƙusa a gabanta kanta a ƙasa, jira take kawai ta ji ta inda faɗin zai fara fitowa, amma sai ta ji ta ce mata, "Humaira, tashi mu shiga kicin yau da wuri, weekend ne yau, special zan yi mana. Gashi dama Basma ta ce min za ta zo in an jima gurinki." Humaira ta ɗago tana kallon ta da mamaki, ita kuma ta yi mata murmushi ta ce, "Kin tuna Basma, 'yar gidan mami, she like you. In 3 months za a yi bikinta. Tana so ta saka ki a cikin harkar bikin shi yasa za ta zo." Humaira bata san komai a girki ba, tunda bata samu mai koya mata ba. A yarantarta ta san kullum siyan abinci suke ita da mamanta, su siya da safe da rana da daddare. Ranaku kaɗan ne in suna da kuɗi suke dafa tea da ƙwai ko su dafa indomie su ci. Idan mamanta ta samu kuɗi sosai takan siyo musu kayan tea, cornflakes, Golden Morn ta ijiye musu su yi ta haɗawa suna sha.
Amma bata taɓa ganin mamanta ta siyo ɗanyar shinkafa ko taliya ba, bata taɓa ganin ta a kicin tana girki ba. A lokacin zaman su gidan Ojo kuma musamman ya samo musu cook ya ijiye musu saboda ta rinƙa yi musu girki. Matar da jinin Humaira sam bai haɗu da nata ba. Sam Humaira ba ta son ta. A ɗan zamanta a gidan za ta iya ƙirga lokutan da suka yi magana. Ita ma da ta fahimci Humairan ba ta son ta, sai ta daina kula ta. Aikinta kawai shine ta shirya musu lafiyayyen abinci ta jera a dining ta yi tafiyarta. Da safe kuma kullum breakfast ɗin Humaira tea and bread ne. Abincin cikin lunchbox ɗinta kuma lemu ne da biskit, wanda da kanta take ɗauka don mamanta mostly tana bacci sanda take tafiya. Wani lokacin ma kuma ba ta gidan.
To, bari.